المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara dan mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da yake ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke Rijiyar Zaki, da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano, a wannan yammaci na ranar Lahadi wanda yake 13 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta wato 91 a cikin wannan sura mai albarka. Fadin Allah ta'ala: laisa 'ala ad-du'afa'i wala 'ala al-marda wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma 'ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Yau kuma za mu fara, za mu maimaita ta sannan sai mu ci gaba. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه، قلت لا أجد ما أحملكم عليه، تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا، وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani akan waɗanda suke bayar da uzuri a lokacin yaƙi, musamman a wannan siyaki a yaƙin Tabuka. Bayan Allah ya faɗi matsayinsu a ayoyin da suke baya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗar kuma waɗanda uzurinsu ya zama automatically karɓaɓɓe. Allah ya ce: laisa ala du'afa wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce babu laifi akan raunana idan musu je yaƙi ba. Malamai suka ce su wane ne raunana? Aka ce raunana su ne waɗanda suka zauna a gida ba su je yaƙi ba, wanda Allah ya ambaci na farko ya ce ya ba da sifa. Wace irin sifa ce? Ana nufin cewa duk wanda yake da raunin da yake lazimun lishakhsi la yanfaku anhu, cewa wannan raunin ya lazimce shi, ma'ana ba zai taɓa rabuwa da shi ba. Suka ce mai raunin jiki yana ciki saboda tsufa, domin ƙarfinsa ya riga ya ƙare, yana cin addu'afa. Sannan suka ce gurgu yana ciki, yana cin addu'afa. Makako yana ciki, yana cin addu'afa. Shine laisa ala du'afa'i wala ala al-marda. Haka kuma mutumin da yake da wata rashin lafiya bayyananniya wacce ta raunanar da jikinsa, shi ma babu laifi dan bai je wannan yaƙin ba.
Wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun. Haka waɗanda ba su da wadatar da za su ɗauki jigila ta zuwa yaƙi, ma'ana su ciyar da dukiyarsu don yin yaƙi, shine su bar wa iyalansu abin da za su ci, su su yi guziri su tafi kuma da abin hawansu. Sai zama duk wannan babu, ba su da shi, kuma ba su samu wanda zai yi musu ba, to waɗannan dan ba su je yaƙi ba, babu laifi a kansu. Muna gane ha? Allah ya ce idan nasahu lillahi wa rasul, idan sun yi nasiha ga Allah, sun yi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce abin da suke nufi shine in sun yi ikhlasi, cewa waɗannan abubuwan su ne suka hana su, shine sun yi ikhlasi da gaske suke. Domin kalmar annasuh abin da take nufi menene? Shine ikhlasi. Muna gane shi sa Allah ya ce tubu ila Allah taubatan nasuha. Da haka idan sun kyautata niyyarsu ga Allah, sun kyautata niyyarsu ga manzon Allah, sai sami ake nufi? Eh, gaskiya ce ta hana su zuwa wannan yaƙi. Cewa eh, wannan gaskiya ce ta hana zuwa wannan yaƙin, ba sun ƙi ba ne saboda wani dalilai na karan kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma 'alal muhsinina min sabil, babu zargi akan masu kyautatawa. Duk wanda yake kyautatawa, yake bautatawa Allah kamar yana ganin Allah, wannan babu zargi a kansa dan ya kasa yin wani abu. Domin al-insan shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Muna gane ha? Da haka idan sun zauna a gida, sun yi nasiha ga Allah a lokacin zaman su, ma'ana sun bi dokokin Allah, sun yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani dalili ne yasa ba zo ba, to waɗannan sun zama al-muhsinun. To da haka wannan Allah ce ma 'alal muhsinina min sabil, babu wata hanya ta zargi da za a kama masu kyautata balle Allah maɗauki sarki ya musu hukuma. Muna gane ha? Sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne subhanahu wataala. Kullun shari'ar musulunci abin da ke nuna shine uzuri. Idan ɗan adam yana da uzuri wanda yake karɓaɓɓe ne a shari'a, babu laifi a kansa akan komai. Shari'ar musulunci ba ta toshe wa ɗan adam ƙofa, a tana buɗe wa ɗan adam ƙofa. Shi sa za ga hatta azumi yanzu, kaga azumi idan ya zo cewa ɗan adam yana da rashin lafiya ko raunin da ba zai, ko kuma ya yi tafiya ba zai iya ba, dan kar ya sha wahala, sai shari'a ta ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Can gaba Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum. To wannan sauƙi ne na shari'a. Shi sa zaga sallah, manzo Allah sallallahu alaihi cikin hadisi ya ce kai sallah a tsaye, fa in lam tastati, idan ba za ka iya ba to sai kai a zaune, in kuma ba za ka iya a zaune ba fa alal jam, sai kai a sashen jikinka. Shine za ga a fikiwa an ce mutum zai yi a tsaye babu dogaro in yana da rashin lafiya ko wani rauni. Daga nan in ba zai iya ba ya yi a tsaye amma da jingina, in ba zai yi ba ya a zaune babu jingina, in ba wannan ba sai ya yi mai a zaune da jingina, in ba wannan ba zai yi a mai a sassan jikinsa. Daga nan mai mutum zai yi, mutum nuni kawai zai ringa yi. Shari'ar musulunci tana kulawa da ɗan adam akan komai, tana kula da shi. Za ga an ce duk wanda bai kaza ba zunubinsa kaza, duk wanda bai kaza ba zunubinsa kaza. Amma idan da uzuri fa baka da laifi, domin shari'a ta ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon. Shi yasa malamai suka ce al-qudratu manatut taklif, dama ce take sa shari'a ta kanka. Yanzu misali a ce ga wani bawan Allah bai taɓa mallakan nisabin zakka ba, kuma Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsayar da sallah ku bayar da zakka. Kaga wannan umarnin ban da shi, ban da shi. Me yasa da shari'ar musulunci ta umarni ai aure, amma kuma sai ta kawo solution ga wanda ba zai iya aure ba? Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Allah ya ce a aurar da 'yan mata, a aurar da zawarawa, a aurar da bayi, a aurar da maza, a aurar da mata. Har ma can gaba Allah ya ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, idan talakawa ne suka yi auren Allah zai wadata su da falalarsa. Shine sayyidina Abubakar yake cewa ku yi aure sai Allah ya cika muku alƙawari, shine ya wadata ku. Amma wannan shari'a sai ta ce Kuma manzo Allah ya ce ya ma'shara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija. Manzo Allah ya ce ya ku taron samari, ku yi aure. Auren nan shine yafi sa ku rintsa ido, ba za ku kalli wasu matan ba. Shine zai fi ba ku damar ku kiyaye farjin ku, ba za ku je ku yi zina ba. Manzo Allah sai ce wanda bai da dama to sai dinga yin azumi, azumin Litinin da Alhamis, ko azumin 13, 14, 15, ko ya dinga azumi na Annabi Dawud, yau ya azumi, gobe ya huta, gwargwadon yadda sha'awarsa take. Wannan zai zama mai garkuwa. Kaga shari'a bayan ta ce al'aure, kuma ta zo ta baka solution idan baka da hali. Wani gurin Allah ma ya ce wal yastafil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda bai samu dama aure ba to ya kame, kada ya zina, har sai Allah ya wadata shi daga falalarsa. To wannan duk shari'a tana ba mutane. Shi yasa malamai suka ce al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Tsanani yakan sa shari'a ce mutum sauƙi. Haka shari'a take. Duk shari'ar da kaga ta zama mai kunci ga bawa, to ba shari'ar Allah ba ce. Shi yasa za ga kullun ɗan bid'a a wahala suke. Manzo Allah salama bai taɓa koyar da zikiri mai adadi sama da 100 ba. In dai da adadi baya wuce 100. Saboda me? Hanyoyin zikiri suna da yawa. Ga karatun Qur'ani, ga zikiri, ga bin Allah, ga kaza, duk zikiri ne. Amma wani sai zai ce ma ga wani zikiri zai baka, za ka yi 1,111,011. To idan Allah, yaushe za ka samu dama ka je kasuwa ka dawo? Yaushe za ka samu dama ka yi karatun Ƙur'ani? Yaushe za ka samu dama ka yi sallar dare? Babu. Ko bid'a ne. In ba adadi ka yi ta yi, kar ka ƙirga, Allah ma ba zai ƙirga ma ba. Inda adadi kuma, in dai riwaya ce ingantacciya, ba wanda ya wuce 100. Sai dai ga uku, ga bakwai, ga 10, ga ɗaya, ga 33. Hatta wannan tasbihi na hannu, 33, 25, 10 ko 11. Saboda me? Saboda a samar da sauƙi. Kullum shari'a sauƙi take nuna. Shi sa in kaga mutum yana wahala a addini, to ko dai jahili ne ko mai son zuciya. Da za ka kalli azumi, sai ya zo a ce ma ga azumin tsofaffi, ga na watan sallar tsofaffi, sannan kuma ga me, ga na azumi gaba ɗaya. Sai ga wani bawan Allah yana azabtar da shi, ya azumi wata 3 a jere, kuma wannan bid'a ne, ba lada. Manzo Allah sallama, watan da ya fi yin azumi da yawa shine watan Sha'ban. Yana azamtar mafi yawansa, ka iya cewa 16, 17, amma baya azumtar sa duka. Sannan kuma ita shari'ar musulunci abin da ta ce, tsoho in ba zai iya azumi ba ya ciyar. Ya kuma ka zaka zo ka ce ma kuma ga wani wata an ware na tsofaffi, kuma sun tsofaffi ba su da gata. Mutanen gari in sun yi wata ɗaya suna azumi, to wata da zai kama me za a yi masa? Na sallah ne, za a ci ne a sha, ko ba haka ba? To amma shi tsoho bayan yayi na azumin tsofaffi Rajab, sannan a ɗora mai na sallan ma ba zai ci ba Sha'ban, sannan kuma sai Ramadan. Manzala bai taɓa yin wata 3 a jere na azumi ba. Babu riwaya ingantacciya akan wannan. Allah ya ce wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum. Haka babu laifi akan waɗanda saboda talaucinsu suka zo gare ka dan ka ba su abin hawa da za su je yaƙi. Wanda mai zuwa yaƙi yana buƙatar abin hawa guda biyu, ɗaya ya hau, ɗaya ya ɗora kayansa. Muna gane ha? Kulta, sai ka ce da su la ajidu ma ahmilukum alai, ba da abin da zan ba ku ku hau. Gashi kuna son zuwa yaƙi, kun zo guri na in ba ku abin da za ku hau, kuma ni ban da abin da zan ba ku ku hau. Aka ce wannan ya faru ne akan wasu mutane guda bakwai. Suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce ba su da yadda za su. Suka ce ya ma'aikin Allah, ba mu da yadda za su. Malaman tafsiri sun saba wajen ambatar mutanen. In ga karanta Ma'alimut Tanzil, za ga ya faɗo su mutane daban. Kan duba tafsirin Qurtubi, ya kawo kala kalan mutane. Almuhim, mutane sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi akan cewa suna son ya ba su abin hawa dan ba sa so su zaman gida, so suke su ma su tafi yaƙi. Manzala sai salama ya ce musu ba ni da abin da zan ba ku. Sai suka juya suna ta kuka, saboda suna ganin gashi za a je a yaƙi su samu shahada, amma babu su a ciki, saboda guri ne da nisa, babu abin hawa, babu guzurin da za su. To waɗannan su ma babu laifi a kansu. Da manzala ya ce musu ba ni da abin da zan ba ku, ba ni da abin hawan da zan ba ku ku hau ku je wannan yaƙi.
Tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam, sai suka juya daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idanuwansu suna kwararo da hawaye saboda takaici da nadamar ba samu dama zuwa jihadi. To irin wannan ko mutuwa suka yi ba su je wannan yaƙi sun yi shahada ba, a ran lahira a matsayin shahidi za su tashi. Domin manzon Allah ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin da ke cikin Sahih Muslim, ya ce man sa'ala Allah ta'ala aljannata bi sidqin ballagahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firash. Duk wanda yake roƙon Allah shahada da gaske, to Allah zai tashe shi a ranar alkiyama a masaukai na waɗanda suka yi shahada, ko da ku akan katifa sayar su. Domin wani za ga ba inda bai je ya nemi shahada nan bai kalli Khalid ibn Walid, kalli abin da ya kafin musulunta. Bayan yayi musulunta yayi alƙawarin cewa duk irin abin da ya sai yayi abin da zai zama kafara. Ba inda bai shiga ba, ba dagar da bai shiga ba, amma ya zo mutu a cikin gidansa. Har yana takaicin cewa zai mutuwa irin mutuwar mata. Muna gane ha? Sai suka tafi. To wannan tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun, sun yaka ne dan takaici da bakin cikin sun rasa kuɗin da za su yi amfani da su su ciyar don zuwa jihadi. Ma'ana sai abin hawa su yi guzuri da shi sai rasa. Wannan yasa su wannan kukan suke damuwa a cikinsa. To su ma wannan babu laifi a kansu. Domin me? Dama Allah ce fattakullaha mastata'tum, kuma al-qudratu manatu taklif. Domin ba su da halin da za su. To haka ake so ka zama mutum mai kishin addini. Sahabbai kishin addinin su, wai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba sahabbai aljanna tun suna duniya, ka ɗauka wasan. Sahabbai fa da aka saukar da ayar zakka, kowa ta yi sai yayi zakka. Sai mutum ya je ya ringa yin dako, ana dora mai kaya a kansa, yana zuwa ana bashi kuɗi yana tarawa. Sai ya tara kuɗin da ya kai nisabi, shekara na zagayowa sai zakka, shi ma ya taɓa yi. Amma yanzu a wannan zamanin wani na da kuɗin zakkan ma ba zai ba, yana da su ba zai ba. Yana da biliyan 400 ba zai iya ɗauke 1 bisa 10 ba. Nawa ne 1 bisa 10? 1 bisa 40. Idan kana da biliyan 400, nawa ne 1 bisa 40? Biliyan 10 ko? To ba zai iya bayarwa ba, ba zai iya bayarwa ba. Shi Allah da zai bashi, Allah bai ƙirga masa ba, ya bashi adadin biliyoyin nan, tare da cewa wannan adadin biliyoyin alal akalli da za a shigo da su masallacin da shikenan kowa ya zama mai kuɗi. Amma sai Allah ya tattare sai ya bashi. Ka san shi haka Allah yake. Shi sa Allah idan ya tashi sai ba wannan da yawa, sai ba wannan tsakatsaki, sai ba wannan kaɗan, sai ya hana wannan. Kowanne akwai hikima a ciki. Allah bayan abu ba hikima, ko ka gane hikimar ko ba gane ba. Akwai wata hikaya da ake faɗa, hikaya ce don ka fahimci da al'amarin Ubangiji yake. Wata rana wani bawan Allah shi da abokinsa suna cikin talauci. Abokin sai Allah ya hore masa ya sai doki. Da ya sai doki, sai wanda bai sai dokin ba ya zo ya mai murna, ya ce ka ji daɗinka, yanzu ka fita daga halin da muke ciki har ka sai doki. Ya ce to wannan dokin kuma zai iya zuwa da matsala. Ana nan ɗan wannan mutumin sai ya hau wannan dokin. Da ya hau wannan dokin sai je faɗo sai ya karye. Wannan aboki na sai zo mai jaje, ya ce Allah kiyaye gaba, ai dama ka ce wannan doki zai iya zama matsala, gashi ya zama matsala tunda ya kare yaro. Ya ce to ita kuma wannan kare za ta iya zuwa da alkhairi. Da haka sai aka yi wa garin hujumi, makiya suka hauro garin. A ka'idar jihadi in makiya ne suka hauro muku gari, to wannan jihadin ya zama fardu ainin akan kowa. To sai aka ɗebi yara matasa irinsu za a je don su wannan yaƙi, amma shi ya karye. Wannan shine dalilin da yasa ba a je ba. Ai laysa ala du'afa'i wala ala marda, to ga bai da lafiya. Da haka wannan yaran da aka ɗiba aka je wannan yaƙin da su gaba ɗaya sai da aka kashe su. Da haka wannan yaron shine kaɗai ya tsira. To da haka duk abin da Allah ya yi akwai hikima a ciki, hatta jarabawa da Allah yake yi akwai hikima a ciki. Shi sa ce ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Ko jarabawa ce ga Allah ya kawo, Allah so yake ya rabe tsakanin nagari da kuma wanda ba nagari ba. Mun gane ko? To daidai gabar da aka ce tawallau wa a'yunuhum tafidu Min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Aka ce wannan yana nuna cewa ashe ana gano abubuwa bil qara'in, ana gano abubuwa bil qara'in. Akwai abin da ba za ka iya samun cikakkiyar hujja a cikinsu ba. Shi sa za ga ta a dokar bature akwai abin da kira circumstantial evidence, bayan real evidence, oral evidence, wane ne evidence, to akwai circumstantial evidence da za a kalli surrounding circumstances sannan a arriving at wani abu da ake so a gane. To nan ma wato hawayen da suka tafi suna yi ya tabbatar da cewa suna cikin baƙin ciki, ba su samu dama su je wannan jihadin ba. Kaga wannan karina ce. Muna gane ha? Kamar budurwa ce, idan aka tambayi budurwa kina son wane, muna gane ha? Sai ta shiru. Muna gane ha? Kina son wane, sai ta shiru, ba ga wata alama ba. To akwai alama tana son shi. Amma ka ce kina son wani, sai ce kuka, wannan me yake nuna? A sai suka ce a'a, sai an taɓa hawayen. Idan an ji hawayen da ɗumi to ba ta son shi, in an ji hawayen da sanyi to tana son shi. Muna gane? A wani lokacin idan ka ga mutane biyu sun samu saɓani, a wani lokacin sai ya ga wani da ya zo ba da jawabi yana kuka, to ƙarya yake. A mutanen annabi su ba haka suke ba, wa jawo abahum isha'an yabkun, ba su da ƙarya kuma suka zo, ba su da gaskiya kuma suna kuka. Daidai malamai suna cewa ba kowane lokaci ba ne hakan yake zama cewa mutum ƙarya yake. To sai Allah ya ce innamas sabil alal ladina yasta'dinunaka, kadai laifi ko zargi yana tabbata ne akan waɗanda suke zuwa su nemi izinin ka cewa ba za su je yaƙi ba, wa hum agniya, a alhali mawadatai ne su ta kowace fuska, ga lafiyar jiki ga wadata, amma su ki zuwa yaƙi haka kawai. To waɗannan su ne zargi da laifi tabbata a kansu. Allah ya ce radu bi an yakunu ma'al khawalifi, sun yarda mana su kasance a gida tare da alkhawalif. Su ayi alkhawalif? Su ne waɗanda ba yaƙi a kansu, kamar tsoho, kamar mace, kamar ƙananan yara. Kuma wannan rauni ne, shi sa aka ce laisa ala du'afa. Wannan rauni ne, sun yarda su raunana ne, za su zauna tare da waɗanda suke zaman gida. Saboda me? Ba dan ba za su iya zuwa jihadi ba, ba dan ba su da damar da za su je sa'adi, saboda kawai ba su da kishin addini. Allah ya ce wa taba Allahu ala qulubihim, Allah ya yi rufi akan zukatansu, fahum la ya'lamuna, waɗannan wato ba za su sani ba ko ba su sani ba. Da kullum za ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana amfani da niyyar mutum. Akwai wanda in ya ba da uzuri niyyarsa na iya tabbatar da cewa uzurinsa gaskiya ne. Akwai wanda zai bayar da uzuri kuma uzurinsa menene? Ƙarya ne. Shi sa ya inganta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim ta hanyar Anas ɗan Malik da kuma Jabir ibn Abdullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna bil Madinati aqwam, an tafi wani yaƙi. Manzon Allah ya ce a nan lalle a garin Madina mun baro akwai wasu mutane, ma qata'tum wadiyan wala siltum masira, babu wani kwari da za ku tsallake, ba wata tafiya da za ku yi, illa wa hum ma'akum, face sun kasance tare da ku. A wata riwayar sai sun kasance tare da ku a lada. Qalu wa hum bil Madina, ya ma'aikin Allah, za su kasance tare da mu a lada kuma suna Madina, mu kuma ga muna muna tsallake kwari da kaya da rami, kuma a ce suna tare da mu a lada? Manzo Allah ya ce na'am, habasahumul udhr. Manzo Allah ya ce eh, za su tarayya da ku a cikin lada. Abin da yasa ba su zo nan gurin ba shine mai uzuri, ma'ana uzuri gare su karɓaɓɓe na shari'a, shi yasa ba su zo ba. Domin da ba wannan uzurin, muna gane ha, to da tare da su mu zo nan gurin. Addinin musulunci yana da kulawa. Yanzu duk ibadar da ka saba yi, a ce da yadda za ka tashi kai sallah raka'a 11, kai karanta Qur'ani izu 10, ka bar wannan a matsayin muridinka da kake yi, sai ka samu rashin lafiya ba ka yi, to kullum sai Allah ya ringa rubuta ma ladan. Kullum sai ringa Allah ya rubuta ma lada. Me yasa Allah zai rubuta ma lada? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya san uzuri ne ya hana kai.
Ka yi aure, kana kulawa da iyalanka yadda ya kamata, sai wani jaraba ya same ka zo baka iya kulawa. To Allah zai dinga baka ladan kulawa da su, kuma Allah zai taimake ka kansu. Amma dai niyyar ka ta zama Allah ya tabbatar da cewa niyya ce ta gaske. Riwayar Jabir yake cewa laqad khallaftum bil Madinati rijalan, kun baro fa a bayan ku wasu mazaje, ma qata'tum wadiyan, babu wani shinge ko kwari da za ku tsallake, wala salaktum tariqan, ba wata hanya da za ku riƙa ku taka, illa sharakukum fil ajr, har sai waɗannan mutanen face sai sun yi tarayya da ku da alada. Manzon Allah ce habasakumul marad, rashin lafiya ce ta hana suwa. Ko dai uzuri ko rashin lafiya. Uzuri yana da faɗi, rashin lafiya ne abu guda ɗaya ne, amma rashin lafiya kala kala ce. Wani kila karewa yi bai da lafiya, wani kila zazzaɓi yake bai da lafiya, wani kila wata cutar ce take damun su, kaga bai da lafiya. Wannan shine beauty na addinin musulunci. Muna gane? To shi sa Allah sai ya mayar da zargi kan waɗanda suke zuwa su ki su ga su nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan su zauna a gida, alhali mawadata ne su, saboda sun yadda su zauna tare da mata da ƙananan yara da tijai a gida. Wannan laifin ya sa Allah ya yi ya wato Allah ya rufe akan zuciyarsu, da haka ba za su iya sanin komai ba a nan gaba. Kuma kamar yadda ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, dama ita zuciyar ɗan adam a wanke take. In ɗan adam ya laifi sai a ɗiga mai baki, in ya tuba sai a wanke, in bai tuba ba sai a bari, in ya ƙare sai a ɗiga mai baki. Annabi sai salama ya ce mutum sai ya ta laifi, ya ta laifi, har sai zuciyar ta zama baka. Shine ma'ana kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. To shi a cikin matsalar zunubi zai lalata ma zuciya. Shi sa Allah ya ce ala inna, manzon sai sama ya ce ala inna fil jasadi mudga, idza salaha salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru dukkan jiki zai gyaru, in ta lalace dukkan jikin zai lalace. Wannan ya ce zuciya. Shi sa za mu ga hadisin Abdullahi dan As da ke cikin Ibn Majah, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayyul muslimina afdal, a cikin musulmai wanne ne ya falala, ya fi kima, ya fi daraja? Manzo Allah ya ce kullu mahmumil qalbi saduqil lisan. Duk mutumin da ya zama mahmumul qalbi kuma ya zama saduqil lisan, to shine yafi. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, mun san waye mai gaskiya harshe, shine saduqul lisani, amma wane ne mahmumul qalbi? Ibn al-Asir a cikin An-Nihaya ya ce idan ka ce khamamtul baita, kana nufin kanastul baita wa nadhaftuhu, na share gida na tsaftace shi. Kaga kenan mai shararriya tsaftatacce zuciyar da ba datti. Manzo Allah bai tsaya nan ba, sai ya fassara, ya ce bari ya fassara musu, ya ce huwa taqiyyun naqi. Yace zuciyar da a cikin ta akwai tsoron Allah kuma wankakkiya ce daga dukkan datti. Shi sa ya ce la ithma fihi wala bagya wala gilla wala hasad. Irin zuciyar da aka tsaftace ta daga abubuwa guda huɗu, babu ƙoƙarin yin zunubi a cikin wannan zuciya, shine la ithma fihi. Sannan wala bagya, wannan zuciyar ba ta tunanin yin zalunci. Wala gilla, wannan zuciyar ba ta kullatar musulmai yan uwanta. Wala hasad, wannan zuciyar ba ta hasada. To irin wannan zuciyar ita ce tafi, ita ce Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya je wa Allah da zuciya lafiyayya. Ashe duk mutumin da yake so ya zama shine wanda ya fi a gurin Allah, sai ya zama a zuciyarsa akwai tsoron Allah, sannan sai ya zama a zuciyarsa babu ƙoƙarin yin zunubi, ba ƙoƙarin yin zalunci, ba ƙullatar wani, bai wani hasada. Amma wannan na shigowa ciki, to matsala ta faru. Kuma rashin aiki da wannan hadisin shine matsalar mu a Najeriyanci. Da a ce shugabanninmu zuciyarsu ba ƙoƙarin yin zunubi, da yanzu Najeriya ba haka take ba, da yanzu ba haka take ba. Amma kar ka manta da baya, tun daga 1999 shugabanninmu suke sace kuɗaɗen ƙasarmu suna mai da suna su da su da 'ya'yansu.
Kuma suna yin amfani da jahilci ko rashin kulawa ta talakawa. Ka san wannan azzalimi ne, ɓarawo, kuma ka je kana son sa. Ka san wannan azzalimi ne, ɓarawo, ka je kana son sa. Duk mutumin da ka so, sai Allah ya tambaye ka me yasa ka so shi, me dalili. Ba daidai ba ne kawai ka zo ka ce wai kai ra'ayi kake. Allah bai turo kai ra'ayi ba. Abin da ake so shine ka so mutum don ya cancanta. Wanda na tabbatar 90% na shugabannin Najeriya yanzu ya kamata mu voting ɗinsu out, ya kamata duka mu kayar da su. Za a ga mutum kuɗin mutane ya sata, amma yana ma yanga. Barawo yana mutumin kirki yanga. Kai kuma ka yarda mai gidanka ne, da haka zai wulaƙanta ka, zai ci mutuncinka, kuma za ka yarda. Ai kai ra'ayinsa kake yi. Muna ganewa? Wani ma ya ce ai shi makaho ne kawai, duk abin da shugabansa ya shine daidai. To ba wanda ake so ka zama makaho a kansa daga Allah sai manzon Allah. Amma duk wani bayan wannan ido buɗe ake bin sa. Shi yasa kaga wannan kara na faɗa, ina jin akan mumbari, duk wani Ahlus sunna da ka sani ya ci amanar addini in bai je ƙuri'a ba, ya ci amanar addini. In kuma kana da ita lalace, ka je ka gyara ta. Saboda wannan karan sai mun zaɓa mutanen kirki wanda za su kare addini, su kare al'umma. Kowa ya raba kansa da duk wani interest nashi, ka zaɓi mutumin da yake mutumin kirki. Wannan 'yan majalisun da muna dawo da su, wakilanmu ne fa. In sun zo, yana daga cikin abin da za su ringa ayyukansu akwai check and balance. Idan aka zo a kawo wani policy ko na doka, su duba su ga mutanen su za su cutu ko ba za su cutu ba. In za su cutu, su watsi da ita. Amma yanzu duk abin da ake so a yi na rusa arewa, 90, 80 to 90% na 'yan majalisanmu abin da suke sira kawai a ba su farashin su, shikenan. Shi sa komai na arewa ya lalace, kasuwanci ya lalace, noma ya lalace, ilimi ya lalace, tsaro babu, komai babu. Kuma shugabannin sun yi shiru, ba su damu ba. Sai ga a kudu an bayar da hanya ta tiriliyan 15, amma ga wata ta biliyoyi daga nan Kano zuwa Abuja an kasa yinta tun zamanin waccan gwamnatin shekara 8. Ga wannan ta shekara 2, shekara 10, amma a mana hanya lafiyayya an kasa. A tare da haka suka ringa cewa wai masu gidanka ne. Wannan ba daidai ba ne. Mu san kanmu, mu yi abin da ya kamata, mu gyara zuciyarmu, sai Allah ya taimaka mana. Sai Allah ta'ala ya ce:
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم، قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم، فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم، فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana ba mu labari game da munafukai da suka ƙi zuwa yaƙi. Allah ya ba mu labari cewa idan kun dawo ga abin da za su ce.
Shine ya'tadiruna ilaykum idza raja'tum ilayhim, za su ke ƙoƙari suna ba ku uzuri idan kun dawo zuwa gare su. Ma'ana kun je yaƙin ku, kun dawo zuwa gida, to za su ringa ba ku uzuri, saboda su kansu za su samu rashin nutsuwa, gashi an je an yi yaƙin kuma an yi nasara. Kul, gaya musu ya ma'aikin Allah, la ta'tadiru, kada ku ba mu wani uzuri, lan nu'mina lakum, ba za mu gaskata ku ba. Kada ku ba mu wani uzuri, ba za mu yi da uzurin ku. Me yasa ba za su yarda ba? Yace qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, haqiqa Allah ya ba mu labarin cewa kuna da damar zuwa, kuka ƙi zuwa, da aka ba ku da wani uzuri, so ke ku sabotajin addinin musulunci, ku karya shi. Da haka duk abin da ku gaya mana ba za mu yarda. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Anan ake fitar da wani abu cewa duk wata magana in ta ci karo da wahayi to ƙarya ce. Muna gane? Duk wata magana in dai ta ci karo da wahayi to ba daidai ba ce. Wahayi shine daidai. Shi sa za ga Qur'ani gaba ɗayansa daidai ne. Kuma sai Allah maɗauki sarki ya tsarkake harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa. Shi sa Ibn Hazm al-Andalusi yake cewa mu al'umma ce da muke addini da wahayi guda biyu, wahayin Qur'ani da wahayin hadisi. Shi sa ga Qur'ani da hadisi Allah ya ce duk saukar da su yi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة. Kaga alhikma nan shine as-sunna. Da haka da Qur'ani da hadisi duka saukar da su haka. Muna gane? To da haka idan ka zo kana addini, idan wani ya faɗi magana kowaye shi, ko sayyidina Abubakar ne, ko Umar, ko Uthman, ko Ali, kaga ba wanda ya kai su alkhairi a wannan al'ummar. To ko su ne suka faɗa, idan magana suka ci karo da wahayi na Alƙur'ani ko wahayi na hadisi, to ajiye magana su za a yi abu wahayi. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku manzon Allah, sannan ku bi shugabanni daga cikin malamai. Suka ce ulil amri su ne al ulama wal umara, su ne malamai da shugabanni. Sai kuma Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi ja'in ja a cikin wani abu, zaka ja'in ja da Allah? Zaka ja'in ja da manzon Allah? Ba zai yi ba. Kaga kenan zaka yi ja'in ja ne da ulul amri, zaka yi ja'in ja da malami ko da shugaba. To in kun yi wannan ja'in jan, ya ce kaza daidai ne, ka ce ba daidai ba ne, to abin da za a yi farudduhu ila Allah war rasul, kuma da wannan abin zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallama. Malamai suka ce kuma da su zuwa ga Qur'ani da Sunna, domin su wahayi ne, babu kuskure a cikin su. Da wannan ake addini. Shi sa za ga mutanen da suke kawo abin da ke wajen wahayin Qur'ani da Sunna, ba wai kinsu muke ko gaba muke da su ba, a'a, wasa suke mana da aljannan mu. Ina tabbatar ma yanzu duk wanda zai zo ma wasa da matarka sai inda ƙarfin ka ya kare. Duk wanda zai ma wasa da ƴaƴanka sai inda ƙarfin ka ya kare. Duk wanda zai ma wasa da iyayenka sai inda ƙarfin ka ya kare. Duk wanda zai ma wasa da dukiyarka sai inda ƙarfin ka ya kare. To me yasa zaka bari wani da sunan addini zai ma wasa da addinin ka da aljannarka? Kawai mutum ya kimaroni kawai rinka zai zo rinka shara da ƙarya, ba aya ba hadisi, kuma ka yadda. Wannan zai yi? Ba zai. Shi ne abin da ba mu yadda ba. Misali, manzo Allah ya zo koya mana salati nasa, kai kuma ka kawo naka, ka ce kuma naka yafi na annabi. To ya za mu yadda da wannan? Ba za mu yadda da wannan ba. Manzon Allah a cikin shiryarsa ta Qur'ani da Sunna ya gaya mana a duniya ba wanda isa ga Allah. Kai ka zo ka ce mana kana ganin Allah, to ya za mu yadda da kai? Qur'ani da hadisi sun tabbatar mana manzon Allah bai san gaibu ba. Kai kuma ka zo ka ce mana ya san gaibu. To da Qur'ani da hadisi za mu yadda ko da kai? To wannan ita ce rigimar, ita ce dagar. Qur'ani ya zo ya ce mana an halicci Annabi Isa ba mai ba uba. Shi sa can gurin da ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, kaga bai ce ni mai biyayya ne ga iyayena maza, ya sai ce ga mahaifiyata. Saboda Annabi Isa, Allah ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hawa'u sai uba ba Uwa. Sannan ya halicci Annabi Isa da uwa kuma mai ba uba. Mu kuma zo tattara mu yake halittar mu da uwa da uba dan ya tabbatar ma da cewa wallahu ala kulli shay'in qadir. To wannan shine abin da nassoshi suka tabbatar. Kawai sai a samu wani malami da ya mutu a 1975 sai ya zo ya ce wai Annabi Isa yana da uba ko mahaifinsa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma kace wannan ba gaskiya ba ne, a cewa makiyin Annabi. Da wanda ya wa Annabi ƙarya da wanda kuma ya kore ƙaryar da aka yi wa Annabi, waye makiyin Annabi? Kullum da Annabi ƙarya, wa Annabi ne baban Annabi Isa. Wannan ce irin kwamata ce. To shi sa za ga kullum irin wannan wa'azi da jan hankali sai an ringa yin su. Abin da za ka zauna a kansa ka tsira shine Qur'ani da hadisi, shine abin da Allah ya ce ka bi. Allah ce wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Duk wanda ya wa Allah da'a da manzon Allah, ya musu da'a, ya ga girman Allah, ya ji tsoron Allah, to waɗannan su ne za su rabauta a ranar alkiyama. Ma innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. In Allah da manzon suka kira ka, kawai ka ce mun ji mun bi. Kuma Allah ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku kai imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallama a yayin da suka kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Me zai raya ku? Shine Qur'ani da sunna. Ko manzon Allah sallama ya ce taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnata rasuli. Na ba muku abubuwa guda biyu da ba za ku taɓa ɓata, shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa na sha biya muku magana, bari mu maimaita muku. Duk wani mara gaskiya ko ɗan bid'a ko mushriki ko wani mai aikata laifi, za ga ba wanda ya tsana sai malaman sunna. Ko waye, duk wani ɗan bid'a kai ka tuno shi yanzu, ko wancan wanda yake cewa shi da Qur'ani kaɗai zai aiki, kullum ba abin da yake sai me? Sai zagin malaman sunna. Me yasa? Saboda ya san su ne suke da ilimin da za su warware dukkan shubhar da zai kawo. To da haka bari ya bi su da zagi. Ya san cewa duk wanda ga yana zagi kuma ai bai da hujja ne. In kana da hujja, me na zagi? Ai mai abin faɗa baya faɗa, sai dai ya faɗa. To amma sai ga zagi. Hatta yanzu da yawa daga cikin 'yan fim wanda za ga sun fito suna ƙalubalantar malaman sunna, za ga dalilin da yasa suke ƙalubalantar malaman sunna saboda ba malamin sunna da za ka zo kai ba daidai bai ce ma daidai kai. Akwai wani tantiri yana nan yana yawo a social media, da ya tashi sai ya tafi wani majalisi a can gaba da Kaduna. A nan majalisin aka mai wa'azi, ya ce to shi irin wannan malaman yake so, masu faɗa mana abin da ya dace da mu. Shi kansa ba wannan yaron, wannan wanda yake wani abu psychiatric aka yi kamata a kai shi ba, a caje shi a gano yana da hankali ko bai da hankali, a taimake shi ya san waye shi. Amma malami ya zo ya ƙara tunzura shi, ya ƙara taɓarɓarar da shi. To shi sa ku yi haƙuri, dole mutane za su yi, amma ku kuma ku tsaya akan gaskiya, ku faɗi gaskiya bisa adalci, gaskiya bisa adalci. Yanzu duk abin da ake faɗa akan case ɗin malam Alkarmawi ya zo ya faɗa, ya ce in kai mafarki, ya faɗi abin da yake mummuna ma. Shi wannan ba faɗa ya ba, ƙaga mai suke so su, amma shi wannan faɗa in kai mafarki kaga ƙaton raƙumi, wai sai ya ce wai ma'aikin Allah. Tsakani da Allah. Kuma an rubuta petition an kai, har yau ba a kira shi ba, har yau ba a kai shura ba, har yau ba a ce mai kaza ba. Yanzu wannan daidai ne? Wani ya siffanta manzon Allah da hankaka. To za ga duk wani mutum da ya taso, to Ahlus sunna dai ba sai ko shugabanni, za ga malaman da suka fi tsana su ne malaman sunna, saboda in kai ba daidai ba za a kalle ka a ce ma abu kaza ba daidai ba ne, ka gyara. Wannan zo ina magana akan sulhu da ake yi akan tsaro.
Akan makalla baka tsoron ka a kashe ka? Na ce ai an kashe ni dama na zan mutu. Walam yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Da an kashe ka ranar zaka mutu. Ka kaddara yau zan mutu, amma ba zan dan ƙara kamar koda shekara 100 ne. Ba wai yanzu zan mutu ba, zan dan ƙara shekara 100. Yawwa, misali nake yi. To ko yau zan mutu, in dai Allah ya kaddara yau zan mutu, kila ko mala'ika ya zare raina ina gida, kila haɗarin mota, Allah ya kiyaye, kila wani maƙin Allah ya harbe ka, abubuwa da yawa na iya zuwa. Da haka tsoron mutuwa baya hana ka mutu, amma akan me ka mutu, akan me ka mutu shine ka daina da damuwa da wani mutuwa. Mutuwa sa'a ranka. Wala Laraba suka ce idan ja'a ma la budda minhu fa marhaba. Duk abin da ya zama dole sai ya same ka, in ya zo to barka da zuwa. Da haka duk tsoronka da mutuwa sai ka mutu, duk sanka da mutuwa sai ka mutu. Ka ba wani tashin hankali a nan. Amma ka mutu ka je gurin Allah da izza, ka mutu ka je gurin Allah da izza. Muna gane? To Allah ya ce munafikai ya atabiruna ilaykum idza raja'tum ilayhim, za su ringa ƙoƙarin ba ku uzuri in kun dawo zuwa gare su. Allah ya ce kun biya musu ya makin Allah, la ta'tadiru, kada ku ba da wani uzuri, lan nu'mina lakum, ba za mu gaskata ku ba. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, haqiqa Allah ya ba mu labari cewa kin zuwa ku kai, kuna da dama, kuna da yanayin da za ku zo. Wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, da sannu Allah zai ga ayyukan ku duka, da sannu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga aikin ku duka. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan kuma zuwa ta rana za a mai da ku zuwa ga masanin abin da ke koye da abin da ke fili. Masanin koye da fili shine Allah. In kai abu a koye, Allah ya sani. In ma a fili kai, Allah ya sani. Duk Allah ya san wannan, ba a koye wa Allah. Shi yasa ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmi, sai ya ce me? Wa ma kunna ghaibin. Duk abin da kai shi Allah yana nan. Muna gane? Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai Allah ya baku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa duka. Kuma za a baka labari. Shi yasa idan aka ajiye littafin aikin kowa, wa wudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan irin littafi ne da babban aiki da ƙarami da ya taskace ya ajiye mu. Sai Allah ya ce wajadu ma amilu hadira, duk abin da suka aikata gashi nan a halarci an kawo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, da dai ubangijin ka ba zai zalunci kowa ba. To da haka ya rage na ka zaba abin da zaka. Allah ce sai yahlifuna billahi lakum, waɗannan munafikai da ba su yaƙi ba za su rantse muku, za su ringa rantse muku da Allah. Wato Qur'ani ya isa wajen balaga da ƙwarewa. Da a wajen yaƙin fa aka saukar da aya, Allah ya ce za su ba da uzuri, kuma suka zo suka bayar. Allah ya ce sai yahlifuna billahi lakum, za su ringa rantse muku da Allah, kuma suka zo suka rantse. Dan gane Qur'ani gaskiya ne. Sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum, da sannu za su ringa tsan wato rantse muku da Allah idan kun dawo daga yaƙi zuwa gare su, litu'ridu anhum, dan ku kauda kai da gare su, kar ku zarge su, kar ku ce sun yi ba daidai ba. Muna gane? Sai Allah ya ce fa'aridu anhum, Allah ya ce ku kauda kai daga gare su din, ba da ya kaske su ba, ku kauda kai daga gare su din. Allah ya ce innahum rijis, waɗannan mutanen najasa ne, datti ne su, ba su da wani amfani a cikin al'umma. Domin me? Suna sabotajin addini, kullum so suke addini kai ya nasara, shi sa ba sa zuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama, bima kanu yaksibuna, a jaza'an bima kanu yaksibuna. Wannan shine sakamako saboda abin da suka kasance suna tsoruta suna aikata na munafunci da ƙoƙarin wato rusa addinin musulunci. Haka shi addinin musulunci da gaske ake. Allah ce yahlifuna lakum litardaw anhum, za su ringa rantse muku don ku yarda da su, ku ce eh suna da uzuri. Sai Allah ya ce fa in tardaw anhum, in ku sun yarda da ku, kun yarda da su, sai rantse muku kun yarda da su, fa inna Allah la yarda 'anil qawmil fasiqin, lalle Allah baya yarda game da mutanen da suke fasikai ne su.
Ay al-kharijina an ta'ati Allah wa ta'ati rasulih, wanda suka fita daga da'ar Allah da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ki zuwa yaki. Malam ya ce fa innal fisqa huwa al-khuruj, abin da ake nufi da al-fisq shine al-khuruj, fita. Muna gane? Wa min summiyat al-fa'ratu fuwaisiqa li khurujiha min hujriha lil ifsad. Saboda wannan ne ma ake kiran bera daga cikin, suna daga cikin bera daga cikin dabbobin da manzo Allah ya lissafa a hadisi ya ce fasikai ne su. To me yasa? Saboda bera yana fita daga cikin gidansa ya je lalata kayan mutane, ya je ya barna, sai ya kira shi da fasik. To waɗannan su ma sun fita daga da'ar Allah, sun isi wa Allah da'a. Muna gane? To don haka ba abin da zai tsiratar da mu sai me? Sai biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A satin da ya gabata na yi karatu, a cikin karatun sai ne magana akan cewa a ɗan bida ba sa so a dinga karanta Jawahirul Ma'ani. Ashe wannan magana ta taɓe kura. Sai a je YouTube sai a ce wani yana karantawa, wani yana karantawa. To me yasa in an karanta ba za a dinga sawa a rediyo ana ji ba? Mu duka malamanmu suna cikin rediyo, suna cikin TV. Jawahirul Ma'ani ku fito da shi mu ji yaya kuka fassara shi, menene a ciki. Wai wani yana karanta, wani yana karanta. Na nan ma na faɗa, ni ma na yi makarantar da ƙarfe 6 zuwa 7 abin da ake karantawa shine Jawahirul Ma'ani. Malamin mu saboda yana da raha, in na zo ina gefe sai ce Ishaqa banda kai, saboda kai mahajubi ne. Ni kuma ana mahajubin nan, ina hijabin nan, amma na wata magana ba ta ba kawai sai in ja mata layi. Da haka ni da ni ne zan karanta Jawahirul Ma'ani, abin da zan yi kawai inda barnar take nan zan ringa fito da sun ce nan kun ce kaza, nan kun ce kaza, nan kun ce kaza. Kamar ba muku asiri ake yi, ko za ku ji tsoron Allah ku tuba. Shi ne ake rufa muku asiri. Kuma wa'azin da ake muku ba kiyayya ba ce, ko shi malam Ibrahim bakin ku yake yi ba, so yake ku dawo kan hanya ta daidai, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yandan Allah za a ce wa'azin Alkarmawi wa'azin da Allah yake so ne? Wa'azin Mansur Kaduna za a ce wa'azin da Allah yake so ne? Wa'azin wane da wani wa'azin da Allah yake so ne? Ku ringa siffanta Allah da dabbobi, ko ku ringa afwan, ku ringa siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da dabbobi? Manzon Allah annabawa ma gaba ɗayan su ya fi su. Allah bai taɓa halittar da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kima da daraja. Amma ba ruwanku, ku sai ku faɗi magana da kuka ga dama. Wani ya ga dama ya ce sama ita ce kansa. To kaga wannan ba daidai ba ne. Ya zama wajibi a karantar da Qur'ani da sunna. Ya zama wajibi a ringa karantar da tauhidi. Kuma kamar yadda gaya muku saƙonmu na ƙarshe, ba da wasa ba ne, duk wanda ya san bai da ƙuri'a ya je ya samu, ana bayarwa. Duk wanda tasa take da matsala ya je ya zaɓi tasa. Ba wai za mu je mu zaɓi ba ne akan PDP ko NNPP ko APC ko wani abu. Ko a ina kake, ka zauna a jam'iyyarka. Roman dimokuraɗiyya in ya zo ka karɓi kayanka, amma dai ka sai akwai ajanda ta sunna cewa za mu pointin mutum ɗaya, wannan mutumin shi za a zaɓa, kuma za mu pointin sa ba tare da wani interest da muke buƙata ba in ba kiyaye addini ba. Wannan shine abin da za mu saboda wallahi bari na gaya muku wani abu. Yanda za a tambaye ka ce a Kano wa ya fi wasu, za ka ce in ma yawa ake buƙata muku kowa yawa. Kuma su ahlu sunna taimakon da Allah ya mu za su duka masu hankali, za a su da ilimin addini da ilimin zamani, kuma ka gansu 'yan gayu masu hankali. Ba za ga wani ya biyo kan titi na ihu yana faɗa wani su maganganu ba. Sannan ga sana'a, ga aiki. Kuma abin da Allah mu ya taimake mu shine ka lissafa duk Kano ba wanda ya kai mu masallatan Juma'a. To.
To ba wai masallacin juma'ar ba, ai hudubar a gane a ji kamar daga Saudiya, to sai mu. Amma sun kaje masallacin sa, aina Fir'auna wa aina Hamana, to ina Fir'auna je, ina Hamana? To wannan masallacin za mu gaya mutane gaskiya, dole wanda za a zaɓa shine wanda zai kare muradin addinin Musulunci, wanda zai kare muradin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa da kowa ƙyale shi muke muje abin da ya ga dama, wannan yasa ake ganin kamar ba mu da tasiri. Amma yanzu ka ɗauki sample kawai da unguwan nan, iya unguwan nan, masallacin biyu ke Ahlus Sunna. In ka to ka shiga wajen masallacin Abdulsalam, Ahlus Sunna. In ka zo Markas Imam Bukhari, mai zafi ma kuwa. In ka shiga nan Kadawa, Masjidul Qur'an, Ahlus Sunna. In ka je masallacin Malam Adam a Kuntau, Ahlus Sunna. Can gaba a bayan Kuntau, Ahlus Sunna. Masallacin Malam Mu'azzam, Ahlus Sunna. Masallacin Yan Azara, Ahlus Sunna. Masallacin Jambulo, Ahlus Sunna. Masallacin kaza, Ahlus Sunna. Su faɗi nasu, su faɗi nasu. To da muna ƙyale kowa ya je zaɓi wanda ya ga dama. Wannan sai ka tabbatar za ka nemi sunna, ba za a zo a zagi Annabi ka ringa yin wani wayo kana so ka fito da wanda ya zagi Annabi ba. In kai wannan ka taro match. Wallahi duk wanda ya wannan ya taro match. Match na farko da ya taro shine Allah. Wallahi Allah ba zai bari ba. Allah ya alƙawarin sai ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ya'simuka minan nas inna kafainaka almustahzi'in. To sannan mu kuma wanda manzala sallallahu alaihi shine shugaban mu, ai ba yadda za a yi mutum ya zagi mahaifinka kuma ka kulle yarjejeniyar zaman lafiya da shi, ka san babu wannan. Ba yadda za a yi mutum ya zagi Annabi a fito da shi, kuma wanda ya fito da shi mu zira mai ido. Wallahi ko ɗan gidanmu ne kai, ko shi ya haife mu, to ranar zai gane cewa Annabi ya fi shi a wajenmu. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.